Kai kuma kana nan kana ta tabajjuj. Wani ɗan Najeriya mai rawar kai, jama'a, yana rubuce-rubuce, ya tafi ya je karatu a Sudan. Saboda karambani, wai kawai sai ya zo ranar da za a yi mishi abin nan, me yake da suna, defense, ranar defense ɗin shi, ranar munakasha, ina son faɗi da Larabci, ranar munakasha, ranar da za a tattauna wannan thesis ɗin nashi ko dissertation. Sai ya zo ya tararraba wasu littafai da ya rubuta a nan Najeriya. A Sudan fa ko wani gabjeje malamin hadisi ya zo ya yi zaman shi salafi. Da ya zo, madadin ya kwantar da kai ya tawalu, aka ce, "Faɗa mana waye kai." Ya fara, shi ne wani malami ne shi a wuri kaza, yana karantar da kaza, ya yi rubuce rubuce akan kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Kenan to shi kenan. Da aka fara karanta abin nan din, tun daga khutbatul haja tukuna suka fara disqualifying nashi. Da irin wannan larabcin kake rubuce rubuce, da irin waɗannan hadisan, da irin wannan uslubin? Haka ce to an soke waɗannan abin nan, ya je sake rubutu tukuna. Gaba ɗaya kaifiyatul bahas, methodology, methods da ya biye bahasin ma gaba ɗaya an soke ta, je sake. Sannan malamin sai ashe san da yake raba littafin ya raba har da waɗannan malaman. Kaji sakar, kaji gida ne. Ashe har malamin ya duba, sai ya ce, "Yanzu wannan ne littafi?" Sai ya gashe ya watsar mishi. Ya ce, "Wannan ne littafi?" Ya ce, "Wannan ne littafi? Kowa da bai rubuta littafai ba." Ce, "Ka je ka koyi ilimi, ka je ka koyi abin nan, sannan ka dawo." Da ya fita sai da ya kwana 7 yana zazzaɓi. Kwana 7 yana tsaya haɗu da malamai. Saboda haka wallahi ka yi a hankali, ka yi a hankali.